Bara mu tura mu ga me zai faru. Za ku gani injinoni na sun fara juyawa, za ka gani AI agent ɗin yana karɓa. Gashi nan har ya tura min link ɗin wannan meeting ɗin. Bara mu duba email ɗinmu na Brown Pigeon mu gani ko ya tura. So abin da zan yi, zan koma Gmail ɗina, mai loading page ɗina. Gashi nan yana gaya min cewa ya inviting akan cyber security da kuma forensics. Ga ma link ɗin meeting ɗin, ina danna zai kai ni Google Meet. Gashi nan ya ce da Brown Pigeon, shi ne ya kai ni Google Meet. Wannan abin da kuka gani shine abin da ake kira AI agent. A cikin bidiyo ɗin nan zan nuna muku yanda ake shirya AI agent dalla-dalla.
Domin ɗora AI agent ɗinmu, akwai abubuwan da muke buƙata. Na farko, za mu fara zuwa Microsoft Store. Ka danna Windows key ɗinka, za ga akwai Microsoft Store nan, za ka je sai ka zo ka yi searching wannan applications. Na farko za ka yi searching Docker, Docker, ka danna enter. Wannan application ɗin shi za ka install. Za wani ya ce min installed, in da clicking akai kawai sai da ce install. Ni kawo update take sakawa, amma saboda bidiyo ba update ne. Docker ɗin nan da shi za mu yi amfani mai hosting N8N AI agent ɗin. So abu na gaba da muke buƙata shine ngrok, ko ka ce ngrok. Shi za ka yi searching next, sai ka install ɗin shi. Nan ma za ka ga ya ce min install saboda ana da shi already. Kai clicking nan wajen, za ka ga ya ce maka install, in kuma kana da shi zai ce maka open. Wannan shi za mu yi amfani mu haɗa Telegram ɗinmu ya zama yana iya magana da local hosting ɗinmu na N8N. Don kai verifying ka tabbatar installation ɗinka yayi, za ka yi danna Windows R, sai ka ce CMD, ka danna enter. Don verifying installation ɗinka, za ka iya cewa docker docker kenan dash dash version. Sannan za ka gani cewa idan ka installing zai gaya maka version ɗin Docker da kake da shi. Na gaba kuma za ka ce ngrok dash dash version. Shi ma idan ka yi installing ɗin shi zai nuna maka cewa kana da version ɗin ngrok kuma kana da su a environment variable ɗinka, to za ka iya kiran su ko a ina ka buɗe terminal ɗinka. Bayan ka yi installing, sai ka buɗe Docker ɗinka, ka danna Windows key, ka rubuta docker ga application ɗin nan, sai ka buɗe shi. Ba lallai sai ka yi sign in a nan wajen ba, in dai ba kana so ka amfani da Docker Hub ba. So ko wannan class ɗin da muke ba ma buƙatar mu sign in, ko za mu iya cewa skip sign in. Za ya buɗe maka interface kamar haka. Maybe za ka iya ganin Docker engine running ko makamancin haka. Idan ka ga ya ce maka "Docker engine stopped", wani abu da za ka iya yi, za ka iya danna Windows key, sai ka ce turn Windows. Za ga wannan abin ya fito maka, turn Windows features on or off, sai ka clicking akan shi. Zai kawo maka options ɗin nan, kai scrolling ƙasa inda za saka virtual machine platform ka kunna shi, Windows Hypervisor platform shi ma ka kunna shi, amma tun da na wai ba na buƙatar danne danne sai na kunna. Once ka kunna, sai ka ce okay. Maybe zai iya cewa ka restarting. Bayan ka restarting, sai ka sake buɗe Docker ɗinka. Abin da kake buƙata shine Docker image. Nan containers ina ne, za ku gani ina da container ɗin Open UI tana aiki. Sai mu je images, za ku gani ina da images da yawa, amma kai ba za ka komai a nan wajen ba idan a lokacin ka storage. Kawai sai ka zo nan inda saman da aka ce search, ka yi search, sai ka rubuta n8n, n8n and enter. Za ga wani option na n8n IO, sai ka danna pull. Kana danna zai sako maka da shi cikin Docker ɗinka. Idan ka zo images ɗinka, za ka ga ya nuna maka image ɗinka na N8N. Kuma ka zo images, bari mu ɗan yi scrolling, kun gan shi na n8n IO. Inda ya kai pulling wannan, za ka gani maybe zai iya ɗaukar data ɗinka, ka gani da 2 gigabyte. Amma kafin mu creating container ɗin, akwai abin da muke buƙata ne. Idan muka yi running container ɗin mu a haka, ba za ta yi connecting da Telegram ba. Akwai abin da muke buƙata ne. Haka zan buɗe web browser ɗinmu kamar Google Chrome wacce kake so, sai ka je ngrok, ngrok, ka na enter. Sai ka zo ka ce ngrok API gateway, ka clicking a nan wajen, sai ka yi sign up. Idan kuma kana da account da su, kawai login za ka yi. Sai mu ce sign up. So za mu yi sign up da Google idan muna so ka mu ce sign up with Google nan kan ɓata lokaci and taking accept, sai na ce create account. Yanzu sai mu ce login. Za ka yi login with Google ko GitHub, duk wanda kake so. To zai nuna mana wannan page ɗin, za ka yi clicking a cikin yi authentication ɗin nan. Wannan shine token ɗinka. Kana buƙatar ka shigar da wannan authentication token ɗin naka domin ka iya connecting ngrok ɗinka da kuma local instance ɗinka na N8N. Don haka za ka iya danna nan don ka gan shi, sai ka ce copy. Kana buɗe za ka gani nan ma ya saka maka. Sai ka yi copying command ɗin nan, sai ka koma command prompt ɗinka, Sai ka yi pasting wannan command ɗin, sai ka danna enter. Gashi nan ya ce mana "Authentication saved to configuration". Gashi nan yana gaya mana inda ya save. Abu na gaba da muke buƙata mu yi shi ne za mu koma wajen setup and installation ɗin nan, sai mu yi ƙasa nan wajen da aka ce "Deploy your app online", sai mu je inda aka ce static domain ɗin nan. Ba ma buƙatar wannan. In ba haka ba, sanda muka yi restarting a ngrok ɗin mu zai canza. Sai mu ce static domain, sai mu ce "Claim your free static domain". Clicking a nan gurin zai ba mu wannan URL ɗin wanda shi za mu yi amfani a cikin Docker container ɗin mu ta n8n. So abin da za mu yi, za mu copy URL ɗin nan. Ku ga inda nake kwafa, inda ya ƙare .app ɗin nan zuwa inda aka sa fox ɗin nan, daidai bayan equals to naka zai iya zama daban. Sai mu copy ɗin shi, sai mu koma Docker ɗin. So a nan wajen za mu yi amfani da n8n creating image, sai mu ce run, zai ba mu dama mu sa settings da image ɗinmu. A farko za mu ce container ɗinmu sunanta n8n ko za mu iya cewa n8n da ngrok, saboda muna amfani da abubuwa guda biyu ne saboda mu tabbatar da cewa container ɗin da shi wannan. Port ɗin za mu sa 5678 kamar yadda muka gani a nan gurin. A volume nan za ka iya saka inda kake so a computer ɗinka a matsayin inda za ka ajiye abin nan ɗinka na n8n. So zan iya cewa new folder a cikin document na kawai, sai in ce n8n, sai zan iya sa .ngrok sayan, sai na ce select folder. A nan wajen container path kawai zan rubuta /home/node/.n8n. Sai a environmental variable a nan wajen, very important, nan yana da muhimmanci sosai, zaka sa caps lock saboda capital zaka rubuta. Sai ka ce webhook_URL, sai ka zo value din zaka saka HTTPS secure, very important, sai ka sa colon, sai ka sa forward slash guda biyu, sai ka yi pasting wannan abin da muka kwafa daga website ɗin ngrok. Sai mu control V, mu pasting wannan URL ɗin da suka bamu, sai mu ce run. Wannan zai mana creating container ɗin mu, sannan kuma ya buɗe ta. Gashi nan yana shirya mana a container ɗin mu. Muka ɗan danna baya nan wajen, muka zo nan containers, gashi nan za mu gani an kunna ta. Ga port da take run. In muka danna nan zai kai web browser ɗin mu ya buɗe mana. Muka danna, gashi nan za mu gani inda ta ɗin mu sai ya buɗe. Sai mu ɗan yi register a nan wajen. Zan iya saka email, suna, saka suna na, password, zan yi creating password, zan iya cewa strong password ɗin da Google ne, amma ka sa password da zaka iya tunawa, ko kuma za ka yi amfani da Google Password Manager da yanda kake so. Wannan in kana son su dinga tura maka update ne, so ni bana buƙatar na zan ce next kawai. So a nan wajen za ka iya cike nan in kana so, amma ni ma bana buƙatar cike, zan ce kawai get started, shikenan. Zan ce skip, duk bana buƙatar surutun da za a min. Idan kai sign in a cikin n8n, wannan abin za ka fara gani shine page ɗinka wanda za ka iya creating workflows ɗinka da automations ɗinka. So abin da zan yi, zan ce create workflow, nan ne creating workflow ne na gaya ma akwai update ne, so no need for now. To abin da nake so, ina son na connecting wannan abin da Telegram ɗina ne. So zan danna plus icon ɗin nan, sai nan inda ya buɗe mun trigger ɗina, zan ce Telegram. Telegram na yi clicking akan Telegram, zai gaya mun options kala kala na Telegram. Abin da nake nema shine on message, wato idan an tura sako. Na clicking akai zai saka min nan zan saka credentials. Amma abu mai muhimmanci da nake son ka duba shine inda ga saman nan aka ce webhook URL, kai clicking a ciki, ka tabbatar ka ga wannan HTTPS ɗin nan. In ba haka ba, in ka ga HTTP colon localhost, to kana da matsala wajen creating container ɗinka, ba ka creating yadda nuna maka ba. Don haka kana buƙatar wannan saboda shi ne zai baka dama kai tunnel inda za ka iya interacting da local machine ɗinka da kuma Telegram. So tunda namu HTTPS ne, ba mu da matsala. Sai credentials na a Telegram ɗin mu, za mu click a nan wajen, za mu ce create new credentials, za a ce mana access token. Yanzu dole za mu je mu karɓo API ɗin Telegram ɗin mu. So bari mu buɗe Telegram. So bayan na buɗe Telegram, abin da nake buƙata shine na zo ne searching BotFather, BOTFATHER. Za mu gani wannan, za ka ga suna da verified badge. Kai ka je kai a wani wajen the verified badge ɗin nan za ka duba, an kai clicking a ciki, misali forward slash start, zai baka options kala kala. So muna son mu creating sabon bot ne, haka za mu ce new bot.
Ya ce min mu zaɓa min suna, zan iya cewa sunan shi nan bot misali. So mu ce next. Nan ya ce min mu haɗa username na bot ɗin. So ga yanayin da ake rubutawa, dole sai ka sa bot a ƙarshen sunan. Don haka zan iya cewa ed_techie_bot. Sai mu ce next. Gashi nan zai gaya min cewa "Congratulations, your new bot, you will find it at." Gashi nan shine chat ɗin da zan je na gani. Sannan kuma wannan shine token ɗin da nake buƙata. Da haka sai ne copying token ɗin nan. Kar ku damu, zan goge bot ɗin nan kawai ya ce na buɗe wannan API ɗina. Kar ku damu, duk API da na create a bidiyon nan zan goge shi kafin immediately bayan na gama bidiyon. Zan ce copy selected text, sai na koma cikin n8n ɗina, sai na pasting wannan token ɗin a nan wajen, sai na ce save. Gashin zai ce min "Credentials successfully created." So abin da zan yi, zan iya cancel nan kawai, zan ce no, bana buƙatar mai wani abu na zan iya cewa execute step. Wannan zai interact da Telegram ɗina ya gani ko zai ga wani sako. Da haka za mu iya koma Telegram mu testing, sai mu clicking a nan wajen inda ya gaya mana inda bot ɗin yake. Za mu iya cewa start. In ce hello send. Na dawo baya, za mu gani Telegram ɗinmu baya receiving message kuma duk da na tura saƙo bai yi ba. To abin da muke buƙata shine ba mu kunna ngrok ɗin mu ne shi yasa, saboda ngrok shi zai ba da dama mai tunneling mu iya magana da Telegram. Don haka za mu ƙara sa Windows R, sai mu buɗe CMD ɗin mu, command prompt, sai enter. So abin da muke buƙata, mu koma page mu na ngrok, sai mu copy wannan abin gabaki ɗayan shi. Mu copy wannan, sai mu koma command prompt ɗin mu, sai mu pasting wannan command ɗin a ciki, amma sai mu cire 80 ɗin nan, sai mu saka 567 da shine port da muka buɗe na n8n ɗin. Sai mu running wannan, za mu gani zai nuna mana cewa yana forwarding zuwa wannan HTTPS ne. Yanzu ko wanda muka buɗe zai buɗe mana n8n ɗin mu. Wannan shine wanda yake aiki akan local host ɗin mu. So mu koma n8n ɗin mu, we stop listening, mu sake executing step ɗin nan. Gashi nan mun gani ya nuna mana saƙonnin da muka tuttura. Gashi nan ya ce successfully. Kun ga ya nuna mana hello ɗin da muka tura from bot ɗin mu AD Techie. So Telegram connection ɗin mu yayi. Abu na gaba da muke buƙata shine za mu saka AI model wanda shine zai dinga bincike, ya dinga analyzing abin da muka faɗa a Telegram ɗin. Haka za mu ce add, sai mu clicking akan wannan AI model ɗin, sai mu ce AI agent. Za mu iya dragging ɗin shi fito da shi waje haka. So for now bari ɗan clicking a waje saboda mu tabbatar connection ɗin mu yayi. In kana son kai connecting abubuwa, za ka iya kawai janyowa kai connecting. Idan kuma ina son na deleting connection, zan iya danna nan, kun ga na goge connection ɗin. Ina son na connecting, zan danne nan sai na jawo shi gaba. Kun ga ya haɗe mu, ya mun connecting da Telegram ɗina da AI agent ɗina. So amma ba mu da AI model a nan wajen, kawai muna da definition ne da AI agent. So a nan wajen idan kana da Ollama, za ka iya saka ma model ɗin wanda kai haɗa da Ollama ɗin. Amma matsalar yawanci idan akan Ollama yake, za ka gani ba model ne mai ƙarfi ba saboda ƙarfin kwamfuta, za ka buƙaci ka saka a model wanda yake lightweight. To amma tunda muna buƙatar ya interacting da abin da za mu faɗa Telegram, ɗan sa model mai ɗan ƙarfi ne kamar 70 billion parameter haka. So abin da za mu yi, za mu yi register a wani website da ake kira Grok. Zan buɗe sabon tab a Google, sai mu ce Grok AI, GROQ, sai mu ce AI. Gashi nan wajen za mu je mu register, za su ba mu API kyauta wanda za mu yi aiki da shi. Sai mu ce start building, sai mu ce log in with Google ko GitHub, wanda kake so, da Google ya ishe ni. Wannan zai buɗe mana page ɗin na Grok. Wannan terminal ɗin da yake running ngrok, in ka kulle shi, idan ka kulle shi zai daina tunneling tsakanin localhost ɗinka da kuma Telegram. Grok ɗin mu nan ya buɗe, sai mu ce create API key, sai mu clicking mu ce verify. Wannan zai haɗa maka API key, amma fa API key ɗin sau ɗaya yake fitowa, daga nan zai ɓace. Da aka copy shi ka saka shi a wani waje. Sai na copy API key ɗina, sai na dawo n8n ɗina. Abin da zan yi a nan gurin shi ne sai wajen chat model, wajen plus ɗin nan za ku an sa chat model, sai na clicking saboda ina son na ƙara language model wanda za a aiki da shi. Sai na rubuta Grok, GROQ, gashi nan, sai mu selecting, sai mu ce create credentials, sai mu saka wani API key da muka kwafa, sai mu ce save. Shikenan. Sannan nan gurin za mu gani muna da models kala-kala da zan iya zaɓa. Ga su nan, akwai Llama mai 8 billion parameter, ga su nan. Wanda na fi so ne amfani da shi a nan gurin akwai na OpenAI, shi nake scrolling da gani ko zan gani. Gashi nan 120 billion parameter. Wannan ya haɗu sai checking ɗinsa, shikenan.
Mun saka language model ɗinmu. Abu na gaba da muke buƙata bayan language model shine muna buƙatar memory saboda ringa tuna abin da muke yi. Dan haka zan yi clicking a nan wajen. A class ɗin za mu yi amfani da akwai simple memory, akwai irin su PG vector memory wanda ko da ka kashe instance ɗinka gaba ɗaya ka dawo memory ka wani ɓace ba. Amma to make things simpler, dan a ɗan samu sauƙi, za mu yi amfani da wannan simple memory ɗin kawai. Za mu clicking akan shi. Shikenan kawai muna da memory ɗin. Sai tools ɗinmu, abubuwan da za mu yi aiki da su. A nan muna son mu yi aiki da Google Platform, muna son mu yi aiki da Google Calendar saboda mu dinga scheduling meeting da jama'a. Sannan kuma na gaba za mu yi creating da Gmail saboda AI agent mu iya tura mutane email. Sannan kuma za mu sa a Google Sheets, wanda kuma shi ne wanda za mu yi saving contacts mu, wanda AI ɗin zai dinga ɗauko email ɗinsu daga ciki. Za mu danna plus ɗin nan, sai mu sa Gmail, mu clicking a ciki. Mun sa Gmail ɗin, za mu iya danna nan sama kawai, sai mu ƙara danna plus, sa plus. Na gaba za mu saka calendar, clicking a kai. Muna da Google Calendar ɗin yanzu. Wannan ba ta connecting ba, haka za mu danna nan wajen mu ɗan ja shi, mu clicking a nan, mu dragging ɗin shi zuwa tool ɗin nan, tabbatar mun yi connecting ɗin su ko. Sai na gaba za mu saka Google Sheet, za mu sa Google Sheets, sai mu clicking shi ma mu tabbatar ya zama connected to model ɗin. Sannan abu na gaba da muke buƙata shine muna buƙatar output, ko idan duk abin da aka yi a model ɗin nan namu ta Telegram ya gaya mana cewa ga abin da ya yi, reply ɗinsa kenan ko. Sai mu clicking a nan wajen, mu ƙara sa Telegram. Da haka sai mu ce Telegram message, send message za mu zaɓa. Ga shi na send a text message, mu clicking ɗinsa. So for now akwai ɗan gyara da za mu ɗan yi, amma mu ɗan bar shi a haka a inda yake. So kun gane AI agent ɗin muna ɗan gyara, sannan kuma da Gmail ɗinmu da Google Calendar da Google Sheet muna ɗan gyara. Da haka za mu iya saving aikin mu muka clicking nan wajen, saboda ko da mun kashe n8 mu mun dawo ba mu da matsala. Ok, so yanzu za mu gani ba mu connecting Gmail ɗinmu da calendar ɗinmu da duka dai kayan Google ɗin connecting ɗinsu ba. Abin da muke buƙata, muna buƙatar mu je Google Cloud domin mu sami API key na waɗannan. So haka za mu ce add. So mun zo browser ɗinmu, za mu je console.cloud.google.com, sai mu je wannan platform. So kawai za mu ce try start for free ɗin nan, zai ɗan tattambaye mu ɗan yi register ɗin nan. Payment information za mu iya saka ko ma dai me muke so dai a nan gurin. Organization name kawai bari in ce Mili Techie. State address zan iya sa koma da irin address. State sa Kano. Save. So nan wajen payment method ɗin ne, anan za su ce sai ka sa credit card, amma kar ka damu, bara ku ga dabarar da zamu yi. Kawai reload page ɗin zamu kawai. Mu cire duka wannan free trial ɗin. Mu je kawai console.google.cloud.com a na enter. Wannan ya kamata ya buɗe mana ba tare da ta mu wannan credit card ɗin ba. So abin da za mu yi kawai, na farko za mu fara searching Google Drive. Google a cikin nan za mu rubuta Google Drive. Za mu ga Google Drive API, sai mu clicking akan shi, sai mu ce enable. Wannan zai kunna mana API ɗinmu na Google Drive, saboda Google Drive a nan za mu dinga ajiyewa emails ɗinmu akan Google Sheets. Da haka dole sai mun kunna shi. So za mu zo inda aka ce wannan OAuth consent screen ɗin nan, mu clicking akai, sai mun ce get started. Name za mu iya saka kawai n8n. Support email za mu iya saka normal email ɗin, mu ce next. Za mu ce external, sai mu ce next. Nan email ɗin za mu iya saka email ɗin mu kawai a nan wajen. Track. So next, sai mu ce continue, sai mu ce create. Ok, to yanzu abinda za mu yi, za mu creating OAuth client. Amma kafin nan wajen mu kunna APIs ɗinmu na Google Sheets da kuma Gmail da Google Calendar. Da haka next za mu yi searching Google, sai mu zaɓi wannan Google Calendar API ɗin, sai mu ce enable.
Sai mu ƙara zaɓen Google Sheets. Google Sheet API, gashi nan ya fito. Sai mu ce enable. Sai mu ƙara saka Gmail API shi ma. Sai mu ce enable. In za ka aiki da Google Docs ko any product na Google, za ka iya enabling API ɗin shi. Sai mu dawo OAuth consent screen ɗin nan namu. Sai mu ce create OAuth client. Application type mu ce web application. Nan za mu iya kiransa Gmail, da muna aiki akan Gmail ne. Sai mu zo nan waje ina ce authorized redirect URI ɗin nan, very important, dole za mu saka wani abu a ciki. Sai mu koma workflow ɗinmu, sai mu buɗe Gmail ɗin nan namu, sai mu ce create new credential. Wannan OAuth redirect URL ɗin shi za mu kwafa. Muna clicking a ciki, za mu ga ya ce mana redirect URL copied to clipboard. Sai mu koma Google Cloud Console ɗinmu inda aka ce authorized redirect URL, sai mu clicking a nan wajen, sai mu pasting ɗin shi, sai mu ce create. Ga client ɗinmu, muka yi scrolling sama, za mu ga muna da client ID, sannan muna da client secret key. So babu zan goge wannan bayan na gama. So zan ce paste a nan gurin. Zan dawo inda nake setting Gmail ɗina, zan ce paste in right click in paste ɗin shi, sai na ƙara komawa na copy client secret ɗin, sai na koma in pasting ɗin shi, sai na ce save. Mu koma Gmail ɗinmu, sai mu zo mu ce data access, sorry, a Google Cloud ɗinmu mu ce data access, sai mu yi scrolling, mu ce add or remove scope. A nan wajen za mu yi enabling ɗinsa ko zan kunna su gaba ɗaya. Scrolling ƙasa, sai mu ce create. Kenan client, clicking akan wannan. Sai mu ƙara komawa workflow ɗinmu na n8n, sai mu ce sign in to Google ɗinmu. Selecting email ɗin nan namu. Zai nuna mana, ok, yana ce mana developer. Ok, to akwai ɗan gyaran da za mu yi, mu ɗan koma Google Cloud ɗinmu, application ɗinmu mu maida shi ya koma test. Sun koma the audience mu ga ke akan test ne yake. Sai mu ce add test users, sai mu saka wanda ne yan user. Sai mu ce save. Za mu ya fito a nan ƙasa. So yanzu mu je mu ƙara saka mu gani, ce sign in to Google, selecting, sai mu ce continue. Zai nuna maka wannan ɗin nan, amma sai ka ce continue saboda muna aiki da panel ɗin nan. So sai mu yi ƙasa, ce continue, sai mu ce visit site. Na shi zai ce mana connection successful, inda har ya zaka ga wannan ya maka return. Da haka sai mu yi closing ɗin nan gurin kawai, mu ce close. Sai mu zo wajen inda aka ce to ɗin nan, wato wa za a tura, sai mu danna wannan saboda AI ɗin define automatically by the model. AI ɗin shi zai gano wa za a tura. Subject shi ma mu danna nan wajen saboda AI ɗin shi da kansa zai iya gano subject. Email type mu da shi koma text. Sai message shi ma mu danna nan wajen, za a ga ce define automatically by, shi ma AI ɗin ne muke son ya mana create message ɗin da kansa. Shikenan, za mu ga error ɗinmu na nan wajen check ɗin nan ya fita. Sai mu zo Google Calendar, shi ma masa the same thing. Sai mu zo admin credentials, sai mu saka client ID ɗinmu, mu koma baya wajen client ɗinmu, sai mu kwafo wannan authentication ɗin nan, ce client ID gashi nan, mu kwafe shi, sai mu paste ɗin shi a nan. Sai client secret, sauran kisa client secret, scrolling ƙasa, mu kwafe shi, sai mu zo mu pasting ɗin shi a nan, save. Shi ma sai mu ce continue, continue. Muna da access da Google Calendar ɗinmu, sai ce continue. In akwai abin da baka so ya maka da Google Calendar, za ka iya unchecking ɗin shi. Gashi ya ce connection successful.
So na gaba da za mu yi shine Google Sheets ɗinmu. Amma a Google Calendar ɗin nan, from list, clicking nan, sai mu saka email ɗinmu inda aka ce from list ɗin nan. Sai na gaba, Google Sheets ɗinmu, double clicking a kai, sai mu zo mu sa create credentials, sai mu ɗauko wannan API ɗin namu na secret ɗin ne, mu zo ƙara pasting ɗin shi a nan. Sai client ID, client ID ɗinmu sunan, copy, sai mu zo mu pasting and run, ce save. Sai mu zo mu sign in with Google don mu ƙarasa connection. Sai mu ce continue, select all, continue. Ya ce connection successful. So mun gama da Gmail shi ma, amma akwai ɗan abin da za mu yi saboda ba mu da contact a cikin Gmail ɗinmu, ya kamata mu creating. Muka danna nan wajen, ya kamata ya nuna mana, kun gani wannan spreadsheet ne na Gmail ɗina. So abin da za mu yi, mu ɗan ƙara buɗe tab, sai mu je mu ɗan buɗe Google Sheets. Zan yi creating sabon spreadsheet wanda zan yi saving contacts ɗina a ciki. Ina da su already a clipboard, zan yi pasting ɗinsu ne kawai a nan. In ce paste. Za mu ga muna da suna, muna da kuma email. So abin da za mu yi nan wajen, mu kira shi emails. Jikin kuma sheet ɗin za mu iya kiran sheet ɗin contacts. So automatically wannan zai maka saving. Kana gani ya sa ma save to drive ɗin nan abu to za mu iya kawai close na gurin. Mu ɗan fita daga nan, sai mu ƙara double clicking, mu dawo, sai mu clicking a cikin wannan choose ɗin inda sai from list, za mu gani emails ɗin ya fito. Mu clicking a ciki. In muka ɗan yo a ƙasa, sheet ɗin da wannan data tamu take, muka yi clicking a ciki, za mu gani akwai sheet ɗin contacts, gashi nan, sai mu selecting. Sai za mu gani yanzu yayi mu executing workflow ɗin mu, mu gani me zai faru yanzu. Please resolve outstanding issues. Wannan na Telegram ɗin nan namu ne, ya kamata ya ɗauko mana message ɗin ya yi zuwa a matsayin output. Mu double clicking mu gani. Tunda ba abin da yake nuna a nan wajen, mu ɗan cire node ɗin nan for some time. Mu sake executing workflow ɗin. Ya ce waiting for trigger. So mu je Telegram ɗin mu tura message a wannan bot ɗin namu. So mu ƙara ce masa send and, ko kuma na ce schedule a meeting with Brown Pigeon tomorrow by till 4 p.m. about cyber security. Send wannan, sai mu ɗan koma n8n ɗin mu ga me ke faruwa. Gashi nan yana ce mana error in subnode simple memory. A nan wajen ne muke da ɗan issue, to za mu ɗan yi gyara a ciki. Mai double clicking a cikin simple memory ɗin nan namu, za mu gani no session ID found. Session ID ya kamata mu sa, da haka mu click a nan wajen, mu ce define below key ɗin mu, sai mu ɗauko ID ɗin nan, mu dragging ɗin shi, mu ɗora shi a nan wajen. So mu ƙara executing wannan workflow ɗin mu gani, mu ce execute. Mu ƙara tura the same message, mu copying ɗin shi, pasting, tura, kuma mu ga me zai faru. Execute workflow. Here agent, no prompt defined. Okay, prompt da zai karɓa ne ba a sa a ciki wasu.
To abin da muke ɗan buƙata za mu ƙara a nan wajen, nan ya ce connected chat trigger rules. Sai mu ce system message, muna son mu sa mata system message. Za mu ce you are a helpful assistant. A nan wajen sai mu gaya mata me za ta yi. Whenever you send an email, you must first find the email of the person you want to send it to, okay, by using the get contact tool. So a gaba kuma za mu ƙara gaya mata cewa ce date and time is, sai mu sa curly bracket guda biyu, mu sa dollar sign, sai mu ce now. Fara tura message mu ga daga Telegram. Ya ce mana no prompt specified.
Ok, sannan nan wajen zan maida shi define below, inda aka ce source for prompt message, message ɗin wato da za a AI model ɗin zai karɓa. Sai mu yi scrolling nan ƙasa, za ga inda aka ce text ɗin nan, shi za mu clicking, zo mu ajiye shi. So abin da za mu ƙara yi shi, za mu canza Google Sheet ɗin nan, mu canza mai suna, mu maida shi kuma get contacts ko get contacts, sai mu ce name. Sai mu zo Google Calendar ɗinmu, mu ɗan yi scrolling ƙasa. Nan wajen dama na gaya muku za ka maida shi from list ɗin nan, calendar from list, za ka ɗauki sunan email ɗinka ka yi selecting ɗin shi. Idan ka zo nan za ka sa add field, sai ka ce akwai summary, mu summary, sai mu danna star ɗin nan saboda AI ɗin ya ba mu description, sai kuma description again shi ma sai mu ƙara sakawa AI ɗin ya sama mana description da kansa. Shi kenan, bari mu testing AI agent ɗinmu mu ga me ke faruwa. Bari mu ƙara ce execute workflow, sai mu tura message daga Telegram ɗinmu. Mu copy message ɗin nan, mu ƙara pasting ɗin shi a nan, ƙara turawa, sai mu koma AI agent ɗinmu mu ga me zai faru. Gashi nan ya zo Google Sheet ya ɗauka, ya ƙara mai da shi agent, sannan ya saka a Google Calendar, ya ƙara koma wajen AI agent. Yanzu kuma ya kamata ya tura email. Ok, ga shi da yayi amma kamar bai tura email ba ko? Bara mu duba Google Calendar da mu gani ya mana shirya mana wannan meeting da Vanilla on 21st, gobe ne muka shirya meeting ɗin nan. Bara mu double click a cikin mu gani menene output ɗin. Bai sa mana komai ba. Bari mu sake executing. Za mu ƙara trying it gani. Pasting prompt up to send da n8n mu gani. Da wato gashi yanzu yana tura email. Sannan da Google Calendar ɗin bai reloading ba. Gashi nan, meeting with Brand Pigeon Cyber Security ƙarfe 1. Mu duba mu ga me output ɗin yanzu. Gashi nan, meeting has been scheduled by tomorrow, kaza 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 kaza. Mu koma Telegram ɗin, mun ga message bai zo nan wajen ba. So abin da za mu yi, za mu iya ƙara node ɗin nan na Telegram, mu ƙara cewa add, sai mu ƙara sa Telegram. Mu selecting Telegram, sai mu nemi send text message, gashi nan mun clicking ɗinsa. Sai mu sa message ɗin da zai bamu shine wannan text ɗin. Sannan chat ID, mu duba Telegram ɗinmu mu nemo chat ID, sai mu ɗauko chat ID mu adding ɗin shi a nan gurin. So mu executing step ɗin mu ga. Yawwa, to gashi ne yanzu ya kamata mu gan shi a Telegram ɗin. Gashi nan ya gaya mana ya yi setting meeting da email ɗin, amma kuma ana suspecting kamar Google Calendar ɗin ba ta yi ba, tunda ban gan shi a cikin Google Calendar ba. So we are still having some issues na tura message ɗin mu kuma setting sun mu na ci da ka gallery ki. Bari mu ɗan ƙara gyara prompt ɗin mu, ina ga prompt ɗin mu ne bai yi ba. Bari mu ce set up a meeting
How here tomorrow morning
discussing cyber security. So let's send this. Mu koma n8n ɗin mu ce execute workflow. Sai haka da to a message there. So let's just send message, send da n8n ɗin mu ga. Okay, gashi nan yana gaya mana cewa ya yi setting meeting ɗin. Ya kamata mu gan shi yanzu. Gashi nan ya gaya mana ya saka shi a Google Calendar gobe ƙarfe 9, 9 a.m.
So ya ce kuma ya tura invitation email. So mu je mu verify mu gani. Mu je Google Calendar ɗin mu, je 21 ga wata, mu reload page ɗin mu. Gani ko ya mana schedule wannan meeting ɗin. Gashi nan a wayata ina gani yana nunawa. So mu duba email ɗin Brand Pigeon mu gani ko ta yi receiving wannan email ɗin. Gashi nan har sau biyu ma ya fito. Gashi nan 0 minutes ago shine message ɗin da ya shigo yanzu. Amma ba mu ga link ɗin Google Calendar Meet ɗin ba, to ina ga sai mu ɗan yi gyara a nan wata. Let's reconnect Google Calendar ɗin, maybe a nan muke samun issue. Shine. Okay. So let's close this. It's fine. Start. Let's start. Mu sa defined by the model, end mu sa shi ma defined by the model. Ina ga anan ne ma issue ɗin ne yake. So let's save this. Bara mu sake running prompt ɗin nan. Ina ga anan matsalar mu ma take. Bara mu sake sak wannan prompt ɗin. Let's copy this. Sai mu pasting. Mu dawo n8n mu execute workflow. Sai mu pasting ɗin shi, mu sending. Sai mu dawo mu ga yadda AI agent mu zai yi yanzu. Ok, ga shi nan yana ga meeting ɗin is scheduled. Bara mu koma mu ga a Telegram ɗinmu. Ga shi yana cewa yana so ya sa mana video call link, change the time or anything else. To bari mu fara verify a Google Calendar ɗin mu ko meeting ɗin ya. Ga shi nan ya fito. Mu duba email ɗin da aka tura wato Brand Pigeon ko shi ma ya shigo to inbox. Na samun email ɗin nan ya zo da details ɗin shi. Za mu ce yes, add video only. Bara mu kuma yi M in sake execute. Okay, let's check again. Duba email a Telegram ɗin mu gani. To gashi nan yanzu ya saka mana Google Meet link. To a cikin step prompt ɗin mu za mu iya sakawa always ya dinga adding wannan Google Meet link ɗin. Bara mu duba email ɗin Brand Pigeon mu gani. Na sabon email na, yawwa, ga link ɗin nan yanzu ya taho. Ka yi clicking zai kai ka wannan meeting. So wannan shine workflow na AI agent ɗinmu. Ina fatan wannan zai amfani ku sosai kuma za ku fahimci yadda n8n yake aiki, yadda kuma za ka yi abubuwa kana fila da shi. Idan kana son ka activating ko za ka sa checking nan wajen zai zama active. So kawai daga nan yanzu you can always send messages ɗinka. Bara in tura wa nan wanda me zai faru. Let's send it to Fatima. Fatima na so see what will happen. Gashi nan automatically ya gaya min the meeting has been scheduled with her, sannan kuma ga link ɗin meeting ɗin banda email ɗin ba zan iya buɗe email ɗin Fatima da ta nuna muku. So yanzu AI agent ɗinmu ya ginu yana aiki.
Ah, ai sha aiki ko? Ina fatan an ji daɗin wannan tutorial ɗin. Sannan kuma idan kuna son na kawo muku videos irin wannan na fasahar zamani da yadda ake haɗa AI agents kala-kala ɗin suna yin abubuwa daban-daban, ku danna like, ku share video ɗina, sannan kuma ku ajiye mun comment ɗin ku supporting channel ɗin nan tawa. Na gode, sai mun haɗu a video na gaba.